Wai dama Buba kana nan a tsaye da gaske ne? To amma me ya hana ka shiga? Kai da kake da mata a gidan nan.
Mijinki bai faɗa miki ya hana na shigowa gidansa ba?
Shi ya hana ka shigowa gidan nan? Shi har ma ya isa ya hana ka shigowa gidan nan? Wai ma me dalilin korarka daga gidan nan?
To wannan ne ban da masaniya akai. Sai ki tambaye shi idan ya dawo.
Buba, na riga na san abin da yake faruwa, lokacin ɓoye-ɓoye ya ƙare.
Me kika sani?
Buba, ina son ka kalla ƙwayar idanuna. Ka gani, har za ka iya ƙara yi min ƙarya wanda ku saba da kai da abokinka akan Ma'u? Ai shi ramin ƙarya ƙurarre ne, Buba. Gashi yau gaskiya ta bayyana ba tare da kowannen ku ɗaya ya gaya min abin da yake faruwa ba.
Ilham, wai wace gaskiya kika sani?
Cewa ba kai ne mijin Ma'u ba, ko kai ne? Au da gaske ba kai ne mijin Ma'un ba. Salim ne ko?
To tun da ke riga kin san komai, me amfanin tambaya ta?
So nake ka furta min da bakinka idan har ba tsoro ba.
Ke ma kin san ba ki da abin da zaki mana da tsoron ki, Ilham. Duk abin da nake yi ina yi ne saboda abokina. Amma ba don tsoron ki ba.
Yau ni Buba kake kalla kake ɗaga murya? Ni kake ɗaga murya?
Ke wace ce da ba za a ɗaga miki murya ba? Me zaki? To bari ma in tambaye ki, idan ma ya tabbata Ma'u matar Salim ce, me zaki? Me zaki iya yi?
Ka faɗa min cewa haka ne mana. Ka ga abin da zai biyo ba in ba tsoro ba.
Ba ki da wannan ikon. Da dai wannan sakaran mijin naki ne sai ki tsiye shi. Amma ni wallahi baki isa ki tsiye ni ba.
Bai isa ya kalla cikin idanuna ya faɗa min tsawon wannan lokacin Ma'u ba matarka bace matarsa ce. Ballantana kuma astaghfirullahi. Wai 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 a ce Allah raba gatari ne da saran shuka. Wallahi ka jira masifar da za ta afko tsakanin ni da ku.
Haba Buba, me ya haɗa ka sa'insa da matata? Yanzu abin naka har ya wuce gona da iri, kana sa'insa da matata?
Yi min shiru da Allah malam, yi min shiru. Duk sa'in san ba kai ka kawo shi ba?
Yanzu Ilham ni kike kallo kike ƙaryatawa, kike ce mun munafiki? Ni kike gaya wannan magana?
Na faɗa Salim, na faɗa. In ɗan halak kake an haife ka, ina son ka gaya min me alaƙarka da Ma'u.
To Ma'u matata ce, ba matar Buba ba. Tun ranar farko da ta zo gidan nan tana matsayin matata ce ba matar Buba ba. Saboda haka kin tabbata na cika ɗan halak ɗin.
Subhanallah. Inna lillahi wa inna
Ilham! Ilham! Ilham!
Ya subhanallah.
Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki. Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, sanki bayi rabo da jikina, na san za ki rufa asirina. Ina da mata, ina san abata.
Gashi ka ɓata 10, ɗaya bata gyaru ba. Ma'u tana can asibiti saboda baƙin cikinka. Gashi ita ma Ilham ɗin zaka kashe ta saboda baƙin ciki.
Ilham, dan Allah dan Annabi, ki yi haƙuri, ki yafe mu. Ki yi haƙuri. Wallahi Tallahi aure na da Ma'u ba yin kaina ba ne ba. Ki tambayi Buba, shi ya san komai. Ilham, yanzu ki tashi mu tafi asibiti a je a duba ki ko? Ilham, ba ki da lafiya ba, ba za ki iya tafiya ba. Tsaya in taimaka miki.
Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina san kina.
Shikenan Buba, yau burinka ya cika. Ilham ta san gaskiya. Daɗinta dai ni na gaya mata da bakina, ba kai ka gaya mata ba. Kuma za ka gani da kafin Ilham ta san Ma'u matata ce, da kuma yanzu da ta san matata ce, wanne Ma'u za ta fi jin daɗin zama a matsayina ni na mijinta?
Ni fa na fara zargin gidan nan fa babu lafiya fa. Tun da muka shigo mata gidan nan sai tambotsai take ta tai.
Kuma na kasa in daure duk yadda yarinya take ta yi nan ta yi nan ta yi nan ta yi nan, gashi nan gashi nan gashi nan, abu na yana ƙara bashi ne.
Anya kuwa malam, tashi za mu yi mu je mu samu Buba. Buba ne kaɗai zai iya warware mana abin da yake faruwa a gidan nan. Dama tun da muka zo Buba ya ce ba zai shigo gidan nan ba. Kai na san anya kuwa akwai matsala.
Assalamu alaikum. Baffa, sannun ku da zuwa.
Salim?
Na Allah ku yi haƙuri, kun jira ni ban zo ba.
Ai ko mun zauna. Zauna ya ga zama ya shi ma ya ga an zauna. Wallahi mu fara tunani da abin ba lafiya ba. Tun da muka zauna wurin da muka dare, babu wanda ke ɓaci zuciyarmu. Ka gani wani mata ne ta fito daga nan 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 take fitowa take ɓata mu, ranmu na ɓaci, ranmu yana ɓaci. Kuma uwar gidanka ne? Kai, kai, ina ma'u. Kai, tun da muka shigo gidan nan muka ga ranki a ɓace, don Allah menene ke faruwa ne? Menene ke faruwa ne? Me yasa ranki a ɓace?
Ilham! Ilham! Dan Allah ba ku yi haƙuri, ina zuwa.
Shikenan.
Haba Ilham, dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri. Yanzu Ilham, da wani ido zaki kalli Hajiya bayan mun yi alƙawari ni da ke dirrintsi duk wuya ba za ki taɓa yaji ba?
Yaji? Waye gaya maka yaji zan yi? Ina tabbatar maka in dai na sa kafata na fita a gidan nan, to na fita har abada kenan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ilham, a cikin hayyacinki kike kuwa? Ta yaya ɗayan mu zai rayu ba tare da ɗaya ba?
Salim, ba na son jin muryarka. Na tsane ka. Ba na son jin muryarka, ba na ƙaunar ka. Ji nake kamar na kashe ka. Ka kauce ka bani hanya.
Haba Ilham, na san duk wannan maganganun da kike ɓacin rai ne. Kin san cewa ina son ki. Kuma Ilham, duk abin da ya faru ɗin nan fa na yi shi ne saboda tsananin son da nake miki.
Ina da mata, ina
Ki yi haƙuri. Su Baffa na rako gidan Salim, amma da ban su ba da tuni ma yanzu na taho.
ki share.
Amma insha Allahu gani nan zuwa yanzu yanzu. Ya jikin nata?
Wallahi Hamma da sauƙi. Daman likita ne yake son ganin mijinta, kuma Salim ɗin ya tafi baya nan, ko kuma wani babba, shi yasa na nemo wayanka.
Baya nan? Ban gane baya nan ba. To shikenan, gani nan zuwa, faɗa min sunan asibitin kawai.
To shikenan yaya Buba, sai kun ƙaraso ɗin.
Salim, wallahi ba za ka kashe ni ba. Ko da ka yi nasarar kashe ni, to ba zan mutu ni kaɗai ba. Ina mutuwa, kai ma za ka bi ni.
Ina da mata, ina son abata.
Ruwan hawayen na ki share, zan yi miki gata. Ina da
Dan Allah ki haƙuri. Wannan abin da yake shirin aikata ba mafita bace ba. Wannan bai isa dalilin da zai sa ki fita ki bar gidan mijinki ba.
Yara kana da bakin da zaka min magana, Buba. Na yarda da kai, na ɗauke ka tamkar yayana. Amma ka rasa da me za ka saka min a haɗa baki da kai a ci amana ta. Amana ta ma da 'yar uwarka.
Tsaya ki je Ilham. Dan Allah ki saurare ni.
Babu abin da za ka gaya min, Buba. In saurare ka. Ka rusa min duk wani farin ciki na. Tsakanina da kai sai dai Allah ya isa.
Ilham, ki haƙuri ki saurare ni Ilham. Ya subhanallah.
Share hawayenki, toshe kunnenki.
Bibi, gas ya kuma karewa.
Yaushe ne su gas ɗin nan ne wai?
Bibi, to ai kuma karewa ai.
To shikenan, ina zuwa. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Ga wannan.
Menene wannan?
Happy Stove baya cin gawayi kamar yadda wasu ke yi. Happy Stove baya hayaki kuma ana iya amfani da shi a cikin ɗaki. Happy Stove na dahuwa da sauri. Ga yadda ake amfani da Happy Stove. Fito da Happy Stove ɗinki waje. Sai ki zuba gawayi a ciki sannan ki kunna wuta. Sai ki jira idan gawayin ya kama sai ki kai shi cikin kicin. Sai ki ɗaura tukunyarki. Kada a ƙona kuɗi a sai Happy Stove.
Wow! Ina jinjina ga mijina da ya sawwaƙe mini aiki.
Za ku iya neman mu a nambar waya kamar haka. Happy Stove naku ne, namu ne.
Alhikima cibiyar magunguna, zance ake ta zagaye duniya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi jama'a. Mun shigo cikin garin Maiduguri ko mun samu karbuwa a wurin, domin kuwa muna yin ayyukan da jama'a suke so. Da wannan muke kira ga al'umman jihar Borno, Alhikima ta zama taku.
Wannan haka yake, al'ummar jihar Borno, cibiyar mu ta Alhikima a shirye take tsaf domin ba ku gudunmawa akan kowace irin larura da ma jinyoyinku wanda kuka sani da wanda ba ku sani ba. Amma fa ku sani, wannan cibiya ta Alhikima ba ta yawo da magungunanta a mota ko kuma a bero. Ana samun mu ne a ofis ɗinmu da yake cikin garin Borno, ko kuma wannan lambobin waya da kuke gani ga mutanen da suke jamhuriyar Nijar da kuma tarayyar Najeriya. Muna aika muku magani a duk inda kuke, kai da ma wanda suke sassan ƙasashen duniya. Alhikima tana aiki ne domin al'umma. Muna godiya.
Najeriya da ƙasashen ƙetare.
Alhikima Medicine.
Alhikima ta dire ta gangare.
Alhikima Medicine.
Afirka yanzu kam ta ɗan ɗare.
Alhikima Medicine.
Duka nahiya ko ina mun zagaye. Alhikima mun zamo game duniya.
Alhikima cibiyar magunguna. Zance ake ta zagaye duniya.
Share hawayenki, toshe kunnenki.
Salim, ka dubi girman Allah. Salim, ka gaya mana me yake faruwa tun da muka shigo ɗakin nan, muka shigo nan muka zauna. Bashin rai nake gaban yana ya dawo wani kuma ya zo ya wuce rai a ɓace haka. Me yake faruwa?
Wannan da ta fita babba matata ce, ita ce uwar gida.
Ai, yo, yo.
Rasuwa aka yi mata ne shi yasa duk kuka ganta a haka.
Wayo, kaji ai, da ai ta sa ƙuruciya a abun. Allah shi ƙarai. Wane ne nata ne ya mutu?
Eh, ƙanwar mahaifiyarta ce.
Allahu akbar. Allah ya ji kanta.
Ita ma Ma'u tana can asibiti ba ta da lafiya ne. To ina can asibitin shine ita matar tawa ta kirawo ni ta ce mun kun zo, shi yasa na taho.
Ma'u ba shi da lafiya na kwashe asibiti?
Eh baba, amma da sauƙi, ku kwantar da hankalinku, da sauƙi sosai da sosai.
To shi kenan. Amma abin da nake so da kai do Allah.
To baba.
Ka je ka kai mu je mu gani Ma'u da idan mu a asibiti. Nan za mu sauka. Ba nan gidan da za mu sauka ba.
Sosai.
Mu je mu gan shi. Sai hankali ya kwanta. Amma ba za a kwanta ba, kaji?
Ha? Kuma fito. Zai masu ƙofa. Mun fito.
Dama ku nake ta jira.
Eh.
Ku fito mu ƙarasa mu je mu duba Ma'u. Sai bayan kun shiga ciki na ta kira ni take gaya min halin take ciki.
Haba. Amma ka ban mu a ciki, eh? Ko shigowa kai ba ka yi ba? Kai kuma tsaya ka nan ka ce mu kake jira da rana? Eh? Muka zo ka tsaya a waje? Da kai da gidanku?
Yanzu dai mu je kawai mu duba ta mu tafi.
Mu je? Kai da aka yi haka? Eh? Da kai da ɗan uwanka ku ko da tare? Haka shigo ba sai ku shiga tare ba? Mu ji abin da.
Ma'u, sannu. Ya jikin naki?
Da sauƙi.
Yanzu ina ne yake miki?
Ba ko'ina. Zan sha ruwa.
Ruwa?
Hello Natu, mun kusa ƙarasowa, muna hanya.
Hamma Buba, ku zo mana da abin da za mu ci da kuma ruwa. Ta farka kuma tana jin ƙishi.
To shikenan, kar ki damu. Yanzun nan ma za mu ƙaraso. Ki ce ina yi mata sannu.
Sannu Ma'u, bayan ruwan me kike buƙata?
Da kin sani da baki ɗaura wa Hamma Buba nauyi ba. Dan yanzu ko sun kawo abincin ba iya sa wani abu a bakina zan yi ba.
Bari na je na sanar da likita kin farka ko?
Bayan ciwon kan me kike ji kuma?
Babu komai, kawai inda yake min ciwo yanzu.
Har yau Salim ɗin bai samu ƙarasuwa ba?
Bai ƙaraso ba, amma mun yi waya da shi ya ce min yana hanya, ya kusa ƙarasowa.
Alhamdulillah, jikinta ma ya yi kyau sosai. Muna sa ran ma zuwa gobe za mu iya sallama ta insha Allah. Amma duk da haka ina son ganin shi idan ya zo.
To insha Allah likita, zan sanar da shi. Sannu Ma'u.
Hello? Natu, ina ne ɗakin naku?
Kai! Kuna kuke yi?
Ka san ai soyayyar shi yana da nisa. Shi yasa dole hankalinsa ba, eh, hankalinsa ba a kwance yake ba.
Tsakanin shi da Ma'u. Akwai ƙauna. Wallahi yana ƙauna yarinyar.
Sannu Ma'u. Ya jikin naki?
Jiki da sauƙi.
Ga ruwa ki sha ki ci abinci.
Sannu da zuwa Hamma Buba.
Yawwa Natu, sannu da ƙoƙari.
Yawwa.
Ina fata dai jikin nata da sauƙi sosai ko?
Alhamdulillah da sauƙi, dan likitan ya ce ma zuwa gobe za a sallame mu.
To alhamdulillah, alhamdulillah. Ma'u, ya jikin naki?
Da sauƙi.
To Allah ya ƙara miki lafiya. Ga ruwa ki tashi ki sha ki ci abinci.
Hamma Buba, ba zan iya cin abinci ba don ba na jin daɗin bakina.
A'a Ma'u, ki tashi ki sha ruwan nan ki ci abinci. Zama da yunwa ba shi da amfani. Natu, wai me likita ya ce na damunta ne? Ina fata dai ba ciwon damuwa ba ne.
Oh. Oh, oh.
Ke ba dariyan da zaki, ai kin taho birni kawai kin zauna.
Wallahi inna ba na son koma bane, in na koma ma ita kaɗai zan bari a nan.
Hoi. Sannu. Ha.
To, ai ko dama ta mu.
Wallahi likita on obata yam, amma dai ya ce min idan mijinta ya zo yana neman shi, don haka kai malam sai ka je.
Eh, kai, kai. Ki tsaya mana.
To shikenan, bara na je na ga likita. To.
Sannu. Sannu.
Sannu Ma'u. Hai Ma'u. Hannu.
Kai. Ai. A'a. Ai, ba fitsari a jikin shi ba. Ba fitsari a jikin shi shine aka ɗaura mashi.
Yawwa nurse, da Allah Mansur yana ciki ne?
A'a, ya shiga duba mara lafiya.
Dama na shiga ciki ne aka ce yana nema na.
Ko kai ne mijin waccan mara lafiyar?
Eh, ni ne.
Ok, ga mashi.
Yawwa. Alai Mansur.
Tun ɗazu ina ta neman ka, ina ka shiga?
Wallahi na je kashe wata wuta ne, kuma da na dawo aka ce kana nema na ne.
Eh, ina son magana da kai ne.
Ashe mutuwa aka yi wa abokin naka?
Mutuwa kuma?
Eh, mutuwa mana shi abokin naka aka yi wa mutuwa.
A'a, ni ban san da wata mutuwa ba.
Ƙwarai wannan abokin naka na fahimci ƙarfin hali gare shi Buba. Don gaba ɗaya duk abin da yake da ƙoƙari yake yin sa, ƙarfin hali gare shi.
Baffa, wa aka yi wa mutuwa?
Shi mijin naki mana. Ai muna wurin aka zo aka faɗi wannan mugun labari.
Ai bai ma sani ba.
Bai sani ba wallahi. Sannu.
Hannu. Hai me likita ya ce?
Congratulations abokina. Dalilin da yasa nake ta neman ka, dama wani albishir nake son yi maka. Na kira wayarka kuma a kashe.
Ina jin ka, ba damuwa.
Matarka ce dai take ɗauke da juna biyu har tsawon wata 3.
Wai Ale Mansur, da gaske kake wannan magana taka? Yanzu matata Ma'u tana da juna biyu? Kai, inna lillahi wa inna ilaihi. Alhamdulillah, alhamdulillah. Na gode ma Allah.
Ai ka san komai nufi ne daga Allah dama shi.
Gaskiya ne.
Kasancewar matarka yarinya ce karama sosai. Akwai wasu ɗan shawarwari da nake son in baka.
Ba matsala, ina jin ka.
Idan aka ce yarinya an same ta under age sai aka yi mata aure.
Gaskiya ne.
To akan samu matsaloli daga baya bayan auren nan nata. Musamman kuma wanda take tare da shi ba ta samun kula a gare shi.
Wannan ba damuwa ba ce.
Ina so ka ba ta kulawa sosai. Saboda samun haka shine ɗan da ke cikinta zai yi survive da ita uwar. Rashin samun haka kuwa za a zo a rasa ɗan ko ma a rasa uwar gabaki ɗaya. Dama wannan shine dai shawarar da nake so in baka taƙaice.
To godiya nake Alai Mansur, kuma insha Allah kamar yadda ka gaya min ɗin nan, kuma kar ka damu, insha Allah zan ba ta duk wata kulawa. Ni dai fata na Ubangiji Allah ya ba ta lafiya. Kai, ni na rasa maya zan yi.
Komai dama lokaci ne, kuma nufi ne daga Allah dama. Komai akwai lokacinsa da Allah ya shirya shi.
Alai Mansur, wai da me ma zan saka ma da wannan tukuicin da ka gaya min? Shekara da shekaru ina neman haihuwar nan, sai gashi yanzu. Kai, Allah, Allah ya saukan min da ita lafiya. Kai, alhamdulillah, alhamdulillah. Alai Mansur, na gode.
Ai kar ka damu. Ka gode wa Allah, wannan ba komai ba ne ba.
Na gode. Bara na shiga, bara na shiga ciki in gaya musu.
To shikenan, ba kuma bari in je in ci gaba da ayyuka.
Na gode.
Me ya kawo ki gidan nan? Ko baki ji abin da nake faɗa miki? Na ce me ya kawo ki gidan nan? In za ki daina kuka ma ki daina kuka, domin ni kukanki ba shi da amfani a wajena.
Ko tausayinki ba zan ji ba. Ki sanar da ni me ya kawo ki cikin gidan nan, me ya dawo da ke yanzu. Sha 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 kawai. Ni na san wannan ranar za ta zo.
Mama.
Dakata, yi min shiru.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Najibullahi Danjuma Musa, kuma ni ne shugaban cibiyar bincike da har hada magungunan da suka danganci itatuwa da ganyayyaki waɗanda bincike na kimiyya da fasaha ya tabbatar da ingancinsu wajen magance cututtuka. A sakamakon kasancewar olsa ɗaya daga cikin cututtukan da suka addaba al'ummarmu, musamman na wannan yanki na arewa, wannan cibiya ta duƙuba domin binciko muku itatuwa da ganyayyaki da aka yi amfani da su a sassa daban-daban na duniya, wanda kuma aka tabbatar da ingancinsu wajen magance wannan cuta ta olsa, inda ta haɗe muku su a formula guda ɗaya wadda ake kira Ulcera alleviata. Ita dai cutar olsa ba wani abu bace ba face wani rauni da yake faruwa a bangon ciki ko na hanji. Wanda yake faruwa a bangon ciki ana kiranta da gastric ulcer, wanda kuma ta fi shafar mata. Akwai kuma wadda take faruwa a bangon hanji, wadda ita kuma ana kiranta da intestinal ko kuma duodenal ulcer, wadda kuma ita ta fi shafar maza. Abin da yake faruwa shine yawanci jiki yakan samar da wani sinadari na acid wanda ake kira da hydrochloric acid, wanda yake taimakawa wajen narkewar abinci a ciki. Hakan sai ya sa wannan acid ya dinga rarake bangon ciki har ya zama gyambo. Wani lokacin kuma akan samu wata ƙwayar cuta wadda ake kira da Helicobacter pylori, wadda take zuwa ta haddasa kumburi a bangon ciki ko na hanji, wanda yake komawa rauni, kuma a zuwa wani lokaci wannan rauni ya radake ya radake har ya zama gyambo. Hakan yasa wannan cibiya ta samar da wannan magani wanda yake magance wannan cuta, ba wai ya kwantar da ita zuwa wani lokaci ta kuma tashi ba. Ga duk mai buƙatar wannan magani zai iya samun mu a nambobinmu 08069101874 ko kuma 08129487055, ko ya same mu a adireshin mu da yake Sharaɗa Phase 2 a shago 10.
Har yanzu ba a kawo gawarsa ba. Ni ma yanzu jira nake ya dawo.
Amma na yi mamaki irin yadda ka juya akala wannan abu.
Yadda kake gani a ina duk wani abin da zai taɓa min siyasa ta, ni mai tinkaranta ne domin na juya ta. Irin wannan abin da ka ga yadda na yi ɗin nan yana ɗaya daga cikin irin strategy ɗin da muke using saboda mu cimma manufanmu.
Tun da muke da kai, baka taɓa taking right decision wanda ya burge ni kamar wannan ba. This is a very good decision you made at the right time.
Mu je gida ko? Ina ne sanka? Kana da hankali kuwa? Kana hauka ne? Do I look like your father?
Just take a look. I'm Musin. Ɗanka ne.
Look, ba rashin hankalinka ba. Ina na saka?
Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki. Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, sanki bayi rabo da jikina, na san za ki rufa asirina. Toshe kunnenki, Mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki. Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, sanki bayi rabo da jikina, na san za ki rufa asirina.